Sunana Alhaji Mustapha Yusuf Mai Kala, shugaban Dawanau International Grains Market Traders Association.
Dangane da hauhawar farashin kayan abinci, ana ganin an samu sauƙi na dalar Amurka da wasu abubuwa da ake ganin wasu kayayyaki sun sauko. Zuwa yanzu kamar da me da menene abubuwan da aka samu waɗanda suka sauka?
Gaskiya a 'yan kwanaki da dala ta fara sauka, kayan abinci ya fara sauka, kaman gero, dawa, masara, shinkafa sun fara sauka. To amma kuma 'yan kwanakin nan saboda tsadan man fetur, wato kayan ya koma kusan inda yake gaskiya. Saboda tsananin tsadan man fetur. Saboda akasari kayan nan wato daga ƙauyuka ake kawo su kasuwannin ƙauye a ƙananan motoci, kuma sannan a ɗauko a manyan motoci a kawo zuwa kasuwar Dawanau daga garuruwa daban-daban. To wannan tsadar man fetur ɗin kuma maimakon tsadar dala da ake ganin ta karye, za a samu afuwa, waƴansu abubuwan sun sake komawa inda suke. Shine abin da yake faruwa a yanzu. A kwanaki masara ta dawo 53,000 da huɗu, amma yanzu ta koma 56,000 da bakwai. Haka shi ma gero, haka dawa ta dawo 49,000, 50, yanzu ita ma ta koma 54, 55. So kaga shinkafa da take 125,000 da 30 da 35, ita ma yanzu ta koma da 30 da 35 zuwa da 40, saboda tsadar man fetur da inda ake ɗauko kayan. Kayan ya sake komawa inda yake. Kuma ga dalar ita ma ana ganin za ta ƙara ruguzowa, sai ta yo ƙasa sai ta yi sama, sai ta yo ƙasa sai ta yi sama. Abin da gaskiyan magana ya ɗan rikice kaɗan.
Na'am. To maganar da mutane suke yi a kayan hatsi ko kayayyakin abinci da ake nomawa a ƙasa ba shi da alaƙa da dala ko hawanta ko saukarta. Shin ba mu san me za ka ce ba a matsayinka na shugaba dangane da hawa ko saukar dala da kuma alaƙarsa da hatsi? Na'am.
Su ba su ga fahimci ai komai da ka gani numfashinmu ne kawai ba shi da rataye da dalar nan. Akasari kayan da ake siye na amfanin gona, wato kayan input, wato kayan da ake sawa a gona, misali taki ko maganin feshi wanda za a yi amfani ko iri ingantacce, ya ta'allaka da dala ne.
Na'am.
Misali taki, a bara an sai takin nan ₦30,000, wanda ba a taɓa siyan taki har 30,000, 32,000 ba. Ya kasa 18,000, 15,000, to an siye shi har 30, 30 da wani abu. Kaga su masu taki da suke kawowa da dala suke siye. Sannan maganin feshi wanda ake siya 1,500 zuwa 2,000, an siye shi 7,000, 8,000. Maganin feshin ƙwari fa wanda ake a gona. Kaga shi ma yana ta'allaka da dala. Sannan iri ingantacce wanda ake siya, akasari irin nan daga waje ake kawo da shi, ba duka ake siya ba, shi ma da dala ake kawo shi. Sannan mai fetur ko gas da ake ɗauko kayan nan daga amfanin gonan nan, shi ma da dala yake amfani. Sannan aikin gona da ake yi a sa tantan ko tarakta ko abin da zai ma haro, duka shi ma da dala ake amfani da shi, domin sai ka sai mai tantan ɗin ya sai mai don ya gabatar ma da aiki, sai ya caji kuɗin man da zai da kuma fawa ɗinsa da zai da kuɗin injinsa, duka ya da dala ne. Sannan su kansu manoma wanda za su yi ma noma za su ce abubuwan rayuwa sun yi tsada. Da abin da ake biyan noman nan safiya ₦1,500, amma bana sai da aka biya ₦4,000. Wannan zai ma safiya daga ƙarfe 7 zuwa ƙarfe 2 na yamma.
Sannan wanda zai ma yammaci daga ƙarfe 2 zuwa ƙarfe 5 sai ka ba shi ₦2,000. Za su ce ma abubuwan rayuwa na masarufi ya ta'azzara, kuma kayan masarufin nan da dala ake siye. Kaga maganar wai ba da dala ake amfani ba ma bata taso ba. Kuma yanzu haka takin nan ya kai 38,000, sai da ya kai 40,000 ma da wani abu. Ya ɗan sauko ya rage 38,000 da wani abu. In ba Allah ne kiyaye ba, gwamnati ta yi ƙoƙari ta ba da tallafi a yanayin da ake ciki, to wallahi ba amfani ma sai ya ƙara tsada fiye da bana.
Na
Abin da zai faru kenan.
Na'am. To
Saboda komai ya canja, saboda kaga duk wanda zai ma noma zai ce ma abin da zai siya wanda zai biya buƙatar kansa shi ma ya tashi, wataƙila noman ma daga 4,000 ya koma 5,000. Sannan kullum ga kayan nan, in an samu ma ragin, al'umma ba ta gane an samu ragi da kowane irin abu.
Na'am. To kafin saukowar kamar masara da kai magana cewar sun dawo 52 da gero, a lokacin da suke tsada a nawa ake sayar da su?
Ana siyarwa 62,000, 63, 64 har da biyar. Daga baya ne suka sauko, kuma yanzu ma za mu ce suna ƙasa tunda sun dawo 57 da takwas haka. Kaga da shida da ana iya samu, ya danganta daidai yadda aka samu kasuwa. Kuma kasuwannin ƙauyen ma in an je kayan yadda ake siyo su, su ma mutanen kuka suke yi cewa sun biya mota da tsada, sun yi kaza kaza, kuma ga abin da suke hange na taki da zai zo, shi yasa waƴansu suka riƙe ma kayan suka ƙi fito da shi. Jama'a sai dai su yi haƙuri, za a samu sauƙi sai nan gaba, sai ruwan sama ya zuba sosai. Insha Allahu muna ganin kaya zai fito kuma za a samu rangwame zuwa wani lokaci.